A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. ‘Yan uwa, to na dawo a bincike fuska ta biyu da nai. A bincike na farko na yi ne a ɓangaren ilmul Arqam na wannan shekara, wanda kuma mun fitar da sirri da muke ganin ‘yan uwa su ɗauka su jarraba shi, kuma lokaci shine alƙali, ba za mu ce komai ba. Lokaci shine alƙali, ji Malam Bahaushe. To, bincikenmu na biyu, mun yi bincike kan ɓangaren hayatul falakiya, wato ɓangaren ilimin falaki. Wanda shi ilimin falaki ilimi ne da yake da sarƙaƙiya, kuma ilimi ne da yake da faɗi, wanda kowa akwai irin hanyar da zai bi ya yi ijtihadi domin neman Allah subhanahu wa ta'ala ya haska masa wani abu wanda zai samu wani haske game da wani abu da yake nema. A kususan zuwa ga shi wannan bincike na shekara, za ka ga kowa akwai yadda yake nasa, wanda kuma idan ka ji na mutum ba ka da iko, ba ka da hujjar da za ka ce mishi nasa ba haka yake ba, saboda shi ilimi a kowa kaga iliminsa, to gurin da kuka samu daidai shi kenan, gurin da kuka rabu kowa ya riƙe fahimtarsa. Mu abin da aka ɗorar da mu kuma abin da muke tafiya kenan da izinin Allah. To ‘yan uwa, a wannan shekara kamar yadda take nunawa, wannan shekara ta kama, wannan shine chart ɗin wannan shekara gaba ɗaya. To don haka ina kira ga ‘yan uwa, wannan chart in mutum yana da hali ya cire wannan takardar, ya yi photocopy ɗinta ya ajiye. Ya yi photocopy ɗinta ya ajiye, saboda wannan yana da muhimmanci da izinin Allah ga musamman wanda yake da wannan hanya. To insha Allahu idan muka ɗauka wannan shekara ta kama misalin 11 da minti 30 da wani abu haka. To wanda a lokacin, a wannan lokacin menene yake jagorancin wannan shekara, ‘yan uwa? To wannan ɗali'i kenan. Me ɗali'i a wannan lokacin? A wasu maluma sun kawo kan cewa ɗali'in wannan shekara kowa akwai abin da yake cewa. To amma su kuma masana fannin suna misali, wasu sun tafi kan cewa kawai a burjin da yake a daidai lokacin da shekarar ta kama, to shine fa shine jagorancin shekarar. Yadda taurari suke a daidai wannan lokacin, to shine abin da za a lura da shi, kuma shi yake nuna bayani. Ka sani ya ɗan uwa, wannan shekara ɗali'in wannan shekara burji ne na Sumbula. A wata matafiyar kuma wasu za su ɗauka, a wasu kuma za su ce maka burji ne na Mizanu. Wasu kuma sai amma alal haƙiƙani burji ne na Sumbula a namu matafiya, abinda Allah subhanahu wata'ala ya haska mana bisa menene a za mu ga shi lokacin da wannan shekara ta kama, shi Sumbula yana da daraja 26 ne da digiri 15. So kaga kenan kuma daman shi burji daraja 30 yake ci. In ya ci daraja 30, so zai canza guri. Zai canza wani zai shiga kenan ƙwarai da gaske. Wanda shi kuma burjin yana kamawa ne, shi burji yana yin awa bibbiyu ne. Shine kwana ɗaya, shine za ka ga kowane burji zai yi awa 4 kenan a kwana ɗaya. Idan ka ce 12 sau biyu shine 24, shine awa 24 da muke da ita. To kuma su burjan nan 12 ne, ka kowanne kenan yana yin awa bibbiyu kenan. To idan ya yi awa 2, to shine suke, idan suka kewaya to kwana ɗaya ya faru. To a lokacin Sumbula ne ɗali'i, shi kuma Sumbula burji ne turabi. Burji ne turabi ƙwarai da gaske. To alal haƙiƙani idan muka ɗauka sai mu ce to inda Sumbula ne ɗali'i, A wannan shekara, to zai kasance gidan biyun Sumbula mizani ne, gidan uku zai kasance aƙarabu ne, gidan huɗu zai kasance ƙausu ne, gidan biyar zai kasance a jadayu ne, gidan shida zai kasance dalo ne, gidan bakwai zai kasance hutu ne, gidan takwas zai kasance himli ne, gidan tara zai kasance a sauri ne ko tauro. Gidan goma zai kasance a jauza'a ne. Gidan 11 zai kasance a gidan 11 zai kasance a surɗani ne. Gidan 12 zai kasance a usudi ne. A wannan kenan, to ai min afuwa. To a nan malam ya ce duk lokacin da aka ce shekara ta kama, to mutum abin da zai yi sauri shine daman wanda ya san burjinsa, to sai ya ga ina tauraronsa yake. Tauraronsa yana tahtal aradi ko wasaɗis sama. Ya ga dai ina yake. Tauraronsa yana autadi ne koko yana ina. So idan muka duba a nan, shi dai sumbula, shi sumbula ɗin nan tauraronsa mun san uɗaradi ne. To kuma uɗaradi ga ta can tana can gida na surɗanu. Ita uɗaradin tana gida na surɗanu. To shi kuma gida na surɗanun nan za mu ga me uɗaradi take yi a surɗanu. Uɗaradu in ta zo burji na surɗanu, za mu ga tana yin musallasa ne, ƙwarai da gaske tana yin musallasa ne. Tana yin musallasa ne. To sai mu ga musallasa ɗinnan da take yi, kaga tana da wani kaso. To kuma idan muka duba ita wannan inda uɗaradin take, sai ta samu kaukabai ƙwaya huɗu a gurin. Rana tana gurin, wata yana gurin, mushtari yana gurin. To wannan wata sun yi muƙarana a wannan gurin, wanda muƙaranar da aka yi, ita rana tana da daraja 5 da digiri 0.5. Sannan shi wata yana da daraja 19 da digiri 9. Sannan ita uɗaradin tana da daraja 29 da digiri 35 a wannan guri. Sannan sai kuma ita mushtari yana da daraja 3 da digiri 47. To a nan idan muka duba za mu ga ita uɗaradu duka ta fi su, ta kere su a cin daraja a wannan gurin a lokacin da shekarar ta kama. Ta fi su. To sai mu ga menene ya fi ƙarfi a cikin wannan muƙarana, menene ya fi ƙarfi a wannan guri. Sai mu ga menene ya fi ƙarfi a wannan guri. To sai mu ɗauki mushtari me yake yi a mushtari me yake yi, mushtari me yake yi a surɗanu. Mushtari yana yin sharafi a wannan guri. Mushtari yana yin sharafi ne a wannan gurin. To inda mushtari yana yin sharafi, shi kuma ƙamar yana baiti ne. Ita kuma rana me take a wannan gurin? Rana ba ta komai a surɗanu. So kaga a nan kaukabai guda biyu sun fi hazzi, wato mushtari da ƙamar su suke da hazzi, su suke da rabo mai girma a wannan gurin, ‘'yan uwa.
Su suke da rabo mai girma saboda me? Amma me a ƙa'ida na tafiya a cikin wannan ilimin za mu ce ƙamar ya fi su tasiri a wannan gurin, saboda ƙamar yana baitinsa ne, mai gida ne a gidansa, shi kuma Mushtari yana sharafi ne. Haka ma ƙamar ne ya ɗauki ragamar wannan tasiri nasa na gidan da komai ya ba wa Mushtari, amma shi ma yana gidan, shi kuma ya ba shi wani ƙarfi ne da tasiri wanda komai zai iya, duk abin da zai yi a nan shi ma zai iya. Ita kuma Uɗaradu a nan gurin sai take samun musallasa. Kaga kenan shi ƙamar ɗin yana ɗan bata wani haske ne kaɗan. Misali kamar mutum ne ya yi baƙi guda uku su zo gidansa, shi ma kuma shi suka zo suka same shi yana gida, kaga dole shi ne shugabansu. Da ya zamto shi ne shugabansu, to sai ka ce inda haka ne, to sai mu ɗauki shi kuma ɗaya aboki a cikinsu. Ɗaya aboki a cikinsu ya kasance shi ma mutum ne mai daraja, mutum ne mai girma, mutum ne mabuwayi, kuma yana da kyakkyawar alaƙa da shi. To zai ce mashi ko ina za ka iya shiga a gidan nan, ko me za ka iya yi. Ita kuma shi kuma ɗaya, kuma shi wannan da yake da komai da ƙarfin a gidan, har abinci ma tare su ci da shi, komai da komai tare suke yi. To shi kuma ɗaya, ita kuma shi kuma ɗaya sai a ce a'a, shi ba za ma a ci abincin da shi ba. Sai dai a zuba a bashi. Sai dai a zuba abincin a bashi, amma ba komai ma za a bashi ba. Shi kuma ɗaya ma ba abin da za a yi masa, shi ba ma za a saurare shi ba. To haka gaskiya kama muƙaman da suke a gurin ne. To don haka shi ƙamar gashi ya ci daraja 19 a wannan guri a daidai wannan lokaci. Sannan kuma ita Uɗaradu gashi ta ci daraja 29. Ita tana ma shirin fita ne ma daga gurin, za ta faɗa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ita tana ma shirin fita ne daga nan wurin, za ta faɗa burjin Asad ne. To ni a nawa mahangar a fuska ta ilimi, wannan gurin yana nuna mana akwai karatu mai girma, musamman abubuwa guda uku ne fa yanzu zai yi tasiri ‘yan uwa. Abubuwa guda uku a wannan shekarar ‘yan uwa mu mai da hankali a kansu. Abubuwa guda uku a wannan shekarar ‘yan uwa, dan Allah dan Annabi ‘yan uwa za su yi mana alƙalanci ko muna raye ko ba ma raye, da izinin Allah. Me isa na faɗa haka shine wannan mushtari ɗin yana da kyau ‘yan uwa. Wannan mushtari ɗin yana da kyau a wannan gurin. Ga ƙamar a gidansa. Mushtari shine fa bankin duniya. Mushtari fa shine bankin duniya. Shi kuma ƙamar shine dukkanin wani jin daɗin duniya. Mun sani in ƙamar ya ɓaci komai zai ɓaci, in ƙamar ya gyaru komai zai gyaru. Shi kuma Uɗaradu shine duk wani technology, ƙirƙire-ƙirƙire, fasaha ‘yan uwa, harkar ilimi, duk wani dai abin da aka ce maka technology ai yana ɗamfare ne da ilimi da ƙirƙire-ƙirƙire. Shi ma fa yana wannan gurin. Sannan Shamas duk ita ce ai shedikwata ta shugabanci ko duk wani in mutum uku ne ɗaya shugabansu, to ai yana zai samu haske ne daga Shamsu. To kamar ita shi ma Shamsu tana wannan gurin. To wannan shekarar abin da Allah subhanahu wata'ala ya haska mana lalle a wannan shekara akwai, kamar yadda wancan ɓangaren ilimin ya nuna, lalle za a yawaita samun a haɗin kai musamman tsakanin Za a inda yawan samun haɗin kai a tsakanin waɗannan abubuwa guda uku: masu kuɗi, masu harkar ilimi, technology duka ya ɗamfara, harkar sadarwa da waye da waye ne, harkar kuma abin da ya danganci harkar business musamman international. Wannan shekara lalle duk wanda za su yi wannan za su yi haɗo wani wannan, to lalle alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu abubuwa wannan shekara. To idan muka ajiye wannan sai mu ce to shi wannan muƙarana da aka yi, to sai mu duba mu gani shi wannan tauraro na ƙamar ya jefa igiya ga tauraron Zaharata, kuma Zaharata tana baitinta ne. To lalle a wannan shekara, a shekara ce da a wannan shekarar lalle wannan Zaharata da ƙamar ya jefa igiya mata, to lalle za a sami abubuwa wanda suka danganci musamman kayan ƙyale-ƙyale da kayan cosmetic kake cewa ko menene dai kayan nan dai da ake sayarwa na ƙyale-ƙyale da wasu abubuwa. To a wannan shekarar gaskiya su ma za su yi daraja, ‘yan uwa, za su yi daraja. Cosmetic kayan nan za su yi daraja ƙwarai da gaske. Kuma a wannan shekara ‘yan uwa, da izinin Allah, wannan shekara za a sami abin da ya danganci a samun a wasu fahimtuwa musamman ga wanda ba su da fahimtuwa ƙwarai da gaske. Kuma a wannan shekara akwai wani haɗin kai da za a samu a duniya. Lalle akwai wani haɗin kai da zai wanzu ga wasu al'umma a wannan shekara da izinin Allah. Ƙwarai da gaske in Allah ya so yarda. Sannan mun samu Zuhal ya jefa wa Zuhal ya jefa wa afwan Zuhal ya jefa wa Shamas igiya ta tarbi'i. A wannan shekara akwai mutuwar wani babba a duniya yake. Wani mutuwar babba ne wanda duniya ta san shi, sananne ne. A wannan shekarar lalle za a rasa waɗanda duniya ta san su gaskiya, sanannu ne a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwarsu a wannan shekara da izinin Allah, da izininsa. To ‘yan uwa, a wannan shekara idan muka kuma ɗaukawa mun samu abin da ya danganci a shi wannan Zahara ɗin nan ta jefa wa Uɗaradu igiya ta kuma mawa dai taslisi a wannan gurin. To kuma a wannan shekara lalle ga wanda suke neman shuhura a wannan shekara da izinin Allah in dai sun dage da izinin Allah akwai samuwar haka. Musamman wanda akwai kuma ɓullowar wasu ilimai a wannan shekarar. Lalle akwai ɓullowar wani salon wani ilimi a wannan shekarar da zai wanzu ga halitta, kuma wanda zai karɓu wannan technology. Wannan technology ilimin zai karɓu a duniya hannu bibbiyu, duniya za ta yi na'am da shi da izinin Allah. Sannan ‘yan uwa idan muka ajiye wannan, za mu nemi ita dai wannan Zuhal, ga ta nan ta jefa igiya ta tarbi'i ta taslisi tsakanin ta Uɗaradu. To wannan shi ma kuma yana nunawa akwai fuskantar barazana. Akwai fuskantar barazana musamman ga wasu shuwagabanni za su inda fuskantar barazana ga wasu abubuwa. Kuma ‘yan uwa a wannan shekara Allah subhanahu wa ta'ala ya kare a wannan shekara, amma gaskiya wannan zaman Zuhal ɗin nan da ya jefa igiya ta tarbi'i ga can, to wannan shi ma yana nunawa yawan samun ‘yan tawaye ne. Lalle akwai yawan samun ‘yan tawaye a sassan duniya da za su wanzu yawwa. Sannan kuma wannan Muriha da ta jefa igiya ta tasdisi tsakaninta da Shamas. Tsakaninta ne da Shamas ta jefa. To wannan igiya da ta jefa tsakaninta da Shamas ita Muriha ta kallo ne da yake da ɗan tasiri. To a wannan yana nuna mana kan cewa lalle akwai abin da ya danganci kama shugabanni za su mai da hankali kan matsalar tsaro a shekarar nan. Lalle shugabanni akwai mai da hankali da za su inda yi, da za su mai da hankali kan a ɓangaren harkar tsaro ƙwarai da gaske, kuma da ƙere-ƙere abubuwan da suka shafi kaya na yaƙe-yaƙe, saboda wancan Zuhal ɗin da ya jefa igiya ta taslisi tsakaninsa da Ƙudaradu. Lalle masu shugabanni za su mai da hankali kan wannan ɓangaren. Kuma lalle a wannan shekarar ‘yan uwa shugabanni za su tura wakilansu wanda suke da wasu ilimummuka domin neman ƙara neman ilimi na ƙere-ƙeren kayan yaƙi ko wani dai makamancin haka da izinin Allah. A wannan shekara ‘yan uwa, wannan Zuhal da ta jefa igiya ta tarbi'i kuma sannan su kuma Shamas ta jefa igiya ta tasalisi, to wannan a wannan shekarar lalle akwai wata ƙasa a duniya wadda tana da ƙarfi, tana da ƙarfi ‘yan uwa. To lalle ‘yan uwa wannan ƙasar za ta fuskanci wata irin barazana wanda sai ta nemi ɗauki Gaskiya wannan Zuhal ɗin nan da ya samu tarbi'i kuma sannan Murika ta samu tasdisi, gaskiya akwai abubuwa da za su yanki da za su wanzu musamman na tashe-tashen hankaloluwa haka ga shugabanni su ma. Lalle shugabanni su shirya, su ma za su fuskanci ƙalubale a wannan shekarar, kuma su yi fama da rashin lafiya. Shugabanni za su yi fama daga kan sarakuna, 'yan siyasa da duk dai wani dai shugaba. To lalle akwai matsala ta rashin lafiya da za su yi ta yi a cikin wannan shekarar. Wasu kuma ma Allah subhanahu wa ta'ala ma zai ɗauki rayuwarsu yadda hai'a take nunawa bisa hujja ta ilimi ‘yan uwa. Kuma sannan ‘yan uwa a wannan shekara idan muka ajiye wannan za mu ga kan cewa shi wannan a tauraro na Zuhal, ai Zuhal ya faɗa yana cikin burji na Himli ne. Himlin kuma shi ne takwas ɗin hai'a ‘yan uwa. Allah ka rufe asiri, Allah ka rufe asiri. To ‘yan uwa a yi haƙuri, a yi haƙuri. Amma a wannan shekarar ‘yan uwa a yi afuwa bisa abin da zan faɗa, amma mahanga ce ta ilimi. Wannan shekara akwai wanzuwar abin da ya danganci wata rashin lafiya ko wata cuta da za ta wanzu a wannan shekarar ga wasu sassa na duniya ‘yan uwa, wanda kuma wannan rashin lafiya Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga ita. Ya ma wannan rashin lafiyar za ta ɗan yi yayibar mutane ƙwarai da gaske. Ko za mu kira ta annoba dai kawai, wadda kuma za ta tafi da rayukan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare ƙasarmu, ya kare jiharmu, ya kare local government ɗinmu, ya kare garinmu, ya kare gidanmu, ya kare mu daga wannan annoba da izinin Allah. ‘Yan uwa, bayan haka wannan Zuhal da yake a Himlu kuma ya faɗa takwas ɗin hai'a ne. ‘Yan uwa, muna da izinin Allah, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mini, lalle akwai rashin wani babba fa da za a yi shi. Lalle wani mai mulki Allah zai karɓi rayuwarsa. Yawwa, a yadda abin da hai'a take nunawa, lalle akwai wani mai mulki wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwarsa a wannan shekarar, wanda duniya ta san shi sosai ‘yan uwa. Duniya ta san shi, babba ne nan. To Allah dai ya rufe asiri. Sannan ‘yan uwa, Yawaita zub da jini a wannan shekara zai yawaita. Yawaita zubar da jini a wannan shekara zai yawaita ƙwarai da gaske. Eh, sosai yawan faɗace-faɗace ma zai dawo ‘yan uwa, yadda wannan hai'a take nunawa ƙwarai da gaske. Kuma a wannan shekara da izinin Allah wanda burjinsu ya danganci musamman a masu burjin mushtari. Masu mushtari a shekarar nan kaga da ƙausu yana me? Ƙausu yana abin da ya danganci gidan huɗu. Kaga shi gidan huɗu yana autadi ne. To ƙausu masu burji dai na abin da ya danganci, afuwan ‘yan uwa, burji na abin da ya danganci mushtari, ƙausu da hutu, insha Allahu rabbi a wannan shekara akwai rabo da suke da shi mai girma, don haka sai su dage da izinin Allah. Sannan ‘yan uwa, idan muka ajiye wannan bayanin hai'ar dai yana da yawa. Kuma a wannan shekara ‘yan uwa akwai samun abin da ya danganci matsala ta network. Zaman wannan muƙabala da ake da wancan kaukabi kuma yana ruju'i ne. Na lalle yana nuna mana wannan kaukabi na Neptune ne, na Neptune. A afwan Pluto. Pluto. To lalle yana nunawa lalle za a samu yawaita ɗaukewar network a wasu sassa na duniya ƙwarai da gaske. Sannan kuma ‘yan uwa a wannan shekara, bayan haka a wannan shekara da izinin Allah za a yawaita musamman insha Allahu rabbi a wannan shekara yadda nazari yake ƙara nuni ‘yan uwa, wannan abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kai a wannan shekara da izinin Allah shine abubuwan da ya danganci a inda kai zuciya nesa a wannan shekara. Lalle a mai da hankali kan wannan guri a inda kai zuciya nesa bisa wasu abubuwa da ini sai kuma duk da a wannan shekara za a inda yawan samun haka ɗan hatsaniya haka insha Allah. To ‘yan uwa dai abubuwan suna da yawa sosai. Kaɗan dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haska mana mun kawo. Kuma muna da yaƙini malumma za su fito su ma za su kawo hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haska musu bisa wannan shekara mai tarin albarka. Ma a wannan shekara a yawaita wuridi na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gaskiya za ta yi tasiri a wannan shekara sosai. To abin da nake so in rufe da shi shine ‘yan uwa, gaskiya a wannan shekara a dage. A wannan shekara a dage duk wani abu da aka faɗa na abin da ya danganci na hisantaka, idan ka dage ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ka koma ga Allah, wallahi abin ma zai zo ya huce baka abin ma bai zo ka ji shi ba, abin bai shafe ka ba ‘yan uwa. Abin zai zo ya wuce ma ya zo baka sani ba in kai dage da addu'a. Abin da aka faɗa na alkhairai shi ma idan ka dage da addu'a ‘yan uwa, fiye da shi ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka. To amma babu ta yadda za ka ji an faɗi albarkoki kuma ka zuba ido ka shantake, sai dai ka ji labari shikenan, ai kaza ne za a yi kaza kaza kaza. Ba ka tsaya kai wa kanka turke ka samu albarkar da take cikin shekarar ba. Akasin haka kuma ka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka ba. A'a, duk ba haka wannan ba, sai dai za ka yi ta abin da ya danganci a maganganu kaza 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 kaza. To Allah ya mana kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin lamuran mu. Kuma wannan alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, damunar bana damuna ce wacce za ta yi albarka, sai dai damuna ce wacce kuma za a inda iska gaskiya sosai. ‘Yan uwa, A dage a yi addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala, iskar da take cikin wannan damuna Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare bayansa, ya kare muhallai da wasu abubuwa. Amma dai damunar bana insha Allahu da izinin Allah damuna ce wacce za ta yi albarka, za a samu alkhairi, manoma su samu alkhairi ba na wasa ba. Amma kuma damuna ce gaskiya wadda za ta kasance za ta yi ta'adi. Damuna ce wacce za ta yi ta'adi. Amma kuma za a samu albarka sosai a cikin wannan damunar da izinin Allah 'yan uwa. Za a ɗebi amfanin gona zai yi kyau sosai da sosai. Kuma amfanin gona bana 'yan uwa a yi haƙuri. Amfanin gona sai ya yi daraja ƙwarai da gaske. Amfanin gona zai yi daraja. Harkar kiwo za ta ɗaukaka, harkar kiwo za ta koma sai wane da wane. Kuma kiwo shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala zai ɗaga darajarsa a wannan shekara da izinin Allah. To ‘yan uwa, don haka sai a dage, manoma su dage, masu kiwo su dage. Manoma su dage da addu'a. Amma lalle damunar za ta zo da wani imtihani sosai gaskiya. To don haka sai a ta dagewa da addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya dafa'i kuma ya kare. Ne wa kowa fatan alkhairi, ƙanƙanin almajirinku, masoyinku, Saidi Ilyas Saidi Gano, Kano, Najeriya, Alfalaki. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.